Idan za ki haihu, ki haihu. Shi ne magana.
Amma Mahmud, me yasa ka kasa yi wa ƙaddarar Allah farin duba? Mahmud, ina son ka ringa tuna da cewa wannan abun ƙaddara ce, kuma ba ni na ɗora kaina ba. Sannan kuma ba wanda Allah ba zai iya ɗora mishi wannan ƙaddarar ba.
Ya kamata ki ɗauki al'amarinki gabaki ɗaya ki falwala wa Ubangiji. Shi ne mai maganin duk wani abu a duniyar nan.
Allah sarki, amma Umma, na gani ma kamar a matsayin yake nake ko?
‘Yata, ke ba ‘yata ba ce. Ni surukarki ce, ke barin gaya miki. A wani ƙaulin ma zan iya zama gurbin kishiyarki.
Ba wai daman na haɗa baki da ita ne don na samu wannan kuɗin, amma kin san ke nake so a yi tuntuni ko?
Wai ni Umma, mene wa mata haka?
To yanzu abin da nake so in gaya maka ba komai ba ne. Ina so in ce ka cire san yaron nan daga cikin zuciyanka.
Ban gane miki.
Saboda ba ɗanka ba ne.
Ba abin da kai musu. Kama gode wa Allah da Allah ya sa na ji kuma na gani. Yau da a ce ka ji abin da kunne na na jiye min, to ban san a halin yanzu da zan tsince ka a ciki ba.
Ba ni da damuwa. Kamar in ga cewa na samu haihuwa a duniyar nan. Kuma matata ta kasa bani farin ciki.
Za su kashe ni da baƙin ciki. Goron safe daban, na rana daban, na dare daban. Na rasa inda zan sa kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyazu billahi.
Allah. Idan idan mijina a rufe yake, Allah ka buɗe mishi idonsa.
Duk wanda ya ci amanar aure wallahi Allah ba zai bar shi ba.
Bai kamata ka zarge ni akan abin da baka gani ba. Idan ma wani ne ya faɗa maka, ka riga ka san halina, ka san ba zan iya aikata haka ba.
Ka tabbatar cewa likita ya gaya maka matsalar nan daga gurinta ne?
Ƙwarai kuwa, ya gaya min.
To yanzu me ya abin yi?
To abin yi kamar yaya, Umma?
A'a, ai dole kai da kanka zaka nemi mafita ka tsayar da abu guda ɗaya. Ni dai ka san babu burina a duniya da in ga jikokina.
Haka ne. Amma ni fa kawai abin da nake gani shine ban san wata mafita ba, kawai gani nake kamar dai lokaci bai yi ba da za mu rabu da ita.
A'a. To yanzu kana ganin haka za mu zauna mu zuba mata ido a gidan nan?
To Umma, yanzu ya zami?
Kana da hanyoyi da yawa da za ka ɗaukar wa zaɓin abin yi.
Umma, abin da nake so ki gane abu ɗaya ne. Ban san yadda zan yi ba ne, ina ganin dai kawai kamar lokacin rabuwa na da ita ne bai yi ba, amma kin san na fi kowa son haihuwa.
Ni dai ka sani a duk duniyan nan babu abin da nake gaggawar in sasa a ido irin jikokina. Ka tsaya da kanka ka nemo wa kanka mafita.
Ai bari in gaya miki wani abu ɗaya, mutuncin ki ɗaya. Duk wani soyayya da zaki nuna min da ƙauna, idan har biki haihu ba, a banza ne wallahi. In kina so ki burge ni, ki haihu.
Haihuwa da rashi duk na Allah ne. Kuma da ina da yadda zan yi in haifa, ko don in faranta maka zan haifa.
Da Allah can rufe min baki, juya kawai. Idan za ki haihu ki haihu.
Ba komai. Na ji ni juya ce. Amma Mahmud, me yasa ka kasa yi wa ƙaddarar Allah farin duba?
Abin da kika aikata min ne ya rikita min tunani har kika ji ina furta wannan kalmar.
Amma ina so ka sani cewa ba ni ce na tsara wa kaina ba.
Kin ga wannan zaƙin bakin da kike duk fa ba zai cece ki ba idan za ki abin da ya dace ki abin da ya dace kawai.
Da bakinka kake faɗan wannan maganganun, Mahmud?
Ƙwarai kuwa.
Ko da yake ba ni da yadda zan yi da ƙaddarar da Allah ya riga ya ɗoro mu.
Wannan ba ƙaddara ba ce, larura ce, kuma ina nan ina dab da in yi maganin wannan larura. Za ki gani.
Idan za ki haihu, ki haihu, shine magana.
Mahmud, har ka fito?
Aikin kenan. Ki ci abinci ki ƙoshi, ki kwanta ki bacci, ki zauna a gida, ki haihu, ki kasa haihuwa.
Mahmud, ina son ka ringa tuna da cewa wannan abun ƙaddara ce, kuma ba ni na ɗora kaina ba. Sannan kuma ba wanda Allah ba zai iya ɗora mishi wannan ƙaddarar ba.
Kullum da an yi magana, iya abin da ke iya faɗi kenan. Ki ce Allah ne ya ɗora miki. A matsayin ki ke kuma na baiwa Allah, wani ƙoƙari kika yi ta naki gefen? Ki gaya min.
Mahmud, ina son ka ringa tuna da cewa ni da kai mata da miji ne. Bai kamata ka ringa yawan jifana da irin wannan kalaman ba.
Idan kina so in daina jifan ki da wannan kalaman, sai ki yi abin da ya dace. Ma'ana, yadda sauran mata da mazaje suka aure su, suka ba su farin ciki ta hanyar haihuwa, ke ma ki haihu ki gani in abin bai canja ba.
Dan Allah ina son ka min izini in je asibiti.
Ba riƙe hannayenki ba ai. Wannan zaɓin ki ne, in kin ga dama ki je.
To amma na ga kana neman ka fita ba ka yi breakfast ba.
Breakfast ba shi ba ne abin da ya dame ni a yanzu. Abin da ya dame ni a yanzu shine ki haifan min ɗa.
Mahmud! Mahmud! Mahmud!
Umma.
Yawwa. Zuwa ne in ga ɗana Mahmud.
Aiko baya nan, ya tafi ofis.
Allah sarki ɗana Mahmud. Mai ƙwaya-ƙwayan haihuwa.
A'a. Amma na ga mun je gidanki da ni da shi kuma har na baku kun zauna kun tattauna.
To na yi laifi ne, Fatima? Saboda na baro ɓangare na na zo in ga lafiyar shi.
A'a, baki ba laifi kika yi ba, Umma.
Allah sarki. Gida har gida. Ka ta fara gida. Babu abin da gidan nan ya nema ya rasa. Sai kukan yara. Shi kaɗai ne ba za ka ji ba. Kaf zuri'an mu Allah ya ba mu wadatar yaɗuwa akai-akai, duk shekara muna aje iri. Amma tun da ya auro ki, ko alamu a fuskarki na ɓatan wata baki taɓa nunawa ba.
Allah sarki, amma Umma, na gani ma kamar a matsayin ƴarki nake ko?
‘Yata, ke ba ‘yata ba ce.
Ni surukarki ce, ke barin gaya miki, a wani ƙaulin ma zan iya zama gurbin kishiyarki.
Amma na ga haihuwa ƙaddara ce daga Allah, Umma.
Haka ne, ƙaddara ce, amma sai na ga ga su Binta, ko ga su Lami, duk tare aka yi aurenku da su, dukkaninsu sun haihu, gashi har sun koma zubi na biyu, har yanzu ke ko nishin gado baki taɓa samu ba. In da ba Allah ba ne in siye ake, ai ina da kuɗin da zan siya wa ɗana ko? To ki ci gaba, bari ki tunzura ni in sa ya auro bita ki a nan. Na iya tafiya ko in tsaya kina da jawabi?
Ba ni da damuwa kamar in ga cewa na samu haihuwa a duniyar nan. Kuma matata ta kasa bani farin ciki.
Mahmud, ya kamata ka duba wannan fa wani al'amari ne na Ubangiji. Kuma fa ina so ka san akwai ɗimbin mutane masu yawa wanda suke da irin wannan lalurar da kake ɗauke da ita. Amma sun yi haƙuri.
Babu da za ta haihu ne ko ta halin ƙaƙa, ba lallai sai ɗa namiji ba, ko da ya mace ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin magana kake?
Hai tsawon yaushe za mu kai muna cikin wannan halin ne ba mu samu haihuwa ba?
Wato ni abin da na kasa fahimta da ke Fatima, da wanne yare kike so in gaya miki abin da nake so ki gane? Duk wani abu da zan gaya miki wanda ya shafi aikina na likita na sanar da ke. To ban san kuma me kike so in sanar da ke ba.
Dan Allah, dan Annabi likita, ka taimaka min ka sanar da ni matsalar nan da ta addabe ni da mijina. Wannan matsalar ya hana ni sukuni a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyazu billahi. Haba Fatima, sai ka ce ke ba musulma ba? Me yasa ba za ki yarda da kaddara ba?
Ni na yarda da ƙaddarar likita, amma mijina da mahaifiyarsa sun kasa fahimta.
To yanzu shikenan, ke ki faɗi hanyar da za a bi a shawo wannan matsalar take damun ki.
Gaskiya ne. Na yarda zan karɓe shi komai ƙazantarsa.
To yanzu sabida Allah Fatima, saboda wannan dalilin ne zai sa za ki nemi haihuwa ta hanya mai kyau ko mara kyau? Ya kamata ki ɗauki al'amarinki gabaki ɗaya ki falwala wa Ubangiji. Shi ne mai maganin duk wani abu a duniyan nan.
Gaskiya idan matata ba ta haihu ba, ba zan taɓa santa ba.
Ita kaɗai ce za ta damun da farin cikina. Ita kaɗai ce za ta yi min maganin matsalar da take damuna ni da mijina.
Yanzu ni dai abin da nake so in sanar da ke Fatima shine, a nan asibitin da kika gani ba mu da wata hanya da za mu samar miki ta haihuwa. Kawai abin da nake ganin ya kamata ki zaɓa shine ki ci gaba da roƙon Allah da haƙuri har Allah ya kawo miki lokacin da za ki haihu. Amma mu nan ba mu da wata hanya da za mu iya sa ki haihu.
Na shiga uku. Mijina da mahaifiyarsa ba za su taɓa ƙaunata ba in dai har ba haihuwa na yi ba.
Kawai ki ta addu'a kawai.
Sorry da Allah, na ɗauka ba kowa ne a ciki.
No, kar ki damu, ƙaraso ita ma mun gama da ita yanzu za ta tafi. Yawwa, sai an jima.
Okay. Sannan Hajiya. Yawwa.
Za su kashe ni da baƙin ciki. Goron safe daban, na rana daban, na dare daban. Na rasa inda zan sa kaina. Babu irin cin mutuncin da ba sa min shi da mahaifiyarsa.
To akan me?
Kuma saboda ba na haihuwa.
Malam.
Wannan wani irin zancen banza ne haka? To mutum shi ke ba kansa haihuwa? Ai Allah shi ke ba da haihuwa.
To, ni ma na faɗa musu haka, amma sun kasa ganewa.
Amma ko za su tafka kuskure. Ai Allah ne mai ba da, ba laifinki ba ne.
To.
To, daman wannan shine dalilin da ya sa na zo gidan nan.
Ban sani ba ko kina da gudunmawar da zaki bani, Umma.
Ni to, babu wata gudunmawa, sai dai kawai mu taya ki da addu'a ko kuma malam.
Shikenan, shikenan, abin da ya kamata addu'a kawai ita ce maganin irin wannan bala'i bala'i. Ha. Kai jama'a, kai jama'a. Wannan rayuwa, wannan zamani, wannan zamani yanzu haka zamani lalace haka saboda Allah.
Tun lokacin da na shigo ɓangaren sai in fita raina yana ɓaci.
Saboda me, Umma?
Haba, ya za ka ce saboda me? Ka duba gida har gida. Allah ya yi maka rufin asiri ta kowane ɓangare. Amma in shigo filin tsakar gida in je falo ban ga yara na dara a tsakar gida ba.
Ai bakin cikin da kike fama da shi bai kai nawa ba. Wato ni ban taɓa ganin gidan da gida ya kai gida ba. Amma kuma babu gidan da ya kai shi kunci kamar wannan gidan sakamakon babu 'ya'ya a gidan.
Ai har yanzu kana da sauran dama. Domin kana da damar da za ka iya ƙara aure.
Ki haƙuri Umma, ni ma kaina.
Umma, ga wayarki.
To.
Gaskiya abin yana damuna Umma, na rasa yadda zan yi ne wallahi.
A'a, baka rasa yadda za ka yi ba, tunda da kuɗinka a aljihu. Eh, ya kamata ka ƙara aure. Ka ɗauko wata kaza ka sa ta a wancan gurbin domin ta yi ƙwai ta ƙyanƙyasa. Za ka yi ta zama da juya ne? Shekaru na ta tafiya? Duk sa'o'inka gashi nan sun haihu? A'a. Allah bai hana ka ba, addininka bai hana ka ba, al'adarka ta baka damar kai huɗu.
A'a. Na ji kowa daga cikinku yana ce ya rasa yadda zai yi. Kun manta da akwai Allah?
Turƙa shi. Lallai, to banda mugunta irin taki, me yasa tun farko da yake neman aurenki baki gaya mai baki haihuwa ba?
A'a, to ai Umma ni ban sani ba. Duk da ni da shi duk ba mu sani ba sai da muka yi aure muka gane haka.
Kika gane dai, domin ni ɗana tafi yake da ƙwayoyin halitta na haihuwa. Matsala daga ke ne, sai ki rinƙa bambancewa.
Haka ne. Kuma na ji duk maganganun da kika faɗa. Amma na miki alƙawari insha Allahu zan zama mai biyayya a gare ki.
Shi ya fiye miki sauƙi. Ta miƙa kai. Saboda haka kai kuma yanzu ya rage naka, ka buɗe ido ka ga waye dace ka auro ka saka. Ka ɗauko kaza ka saka ta a gurbinta domin ta yi ƙwai ta mana ƙyanƙyasa.
Burina duk rayuwata na kasance na samu haihuwa. Sai dai kash, wacce na aura ba za ta cika min burina ba.
A kullum kana ci min mutunci a gidan nan. Amma har yanzu na kasa nisantar da zuciyata daga gare ka. Har yanzu ka kasa karɓar ƙaddarar da Allah ya zo mana da shi.
Ni fa da ke nake fushi ba da kowa ba. Dukkan mutanen da suka yi aure bayan mun yi sun haihu, da kuma waɗanda suka yi aure lokaci ɗaya da mu kowa ya haihu amma ban da mu. Ba dole abin ya dame ni ba.
Mahmud, ashe ba za ka iya nuna jarumtarka a kaina ba. Ashe za ka iya ƙyamatar abin da Ubangiji ya zo da shi. Ko da yake, daman ni ma ba wani abu ne ya kawo ni ɗakin nan. Na zo ne in ce maka sai da safe.
Fatima, ki yi haƙuri. Idan abu ne yana damuna ne in ba na buɗe baki na furta ba, duk sai ga hankali na ba zai kwanta ba. Amma ki haƙuri. Ki dawo nan ki zo ki kwanta.
Yanzu ke babu wani abu da kika fara ji ya sauya game da ke?
Wallahi babu abin da ya sauya, sai ma abin da ya ƙaru.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ina mai tabbatar miki da cewa Babu wacce take fuskantar matsala da cin mutunci a wurin dangin mijinta da mijinta irina.
Fatima kenan. Naki kaɗai kika sani fa matsalar. Da za ki ji matsalar wata, wallahi da sai kin ji naki ma ruwan sanyi ne.
To a'a, shi har yanzu ya kasa fuskantar wannan. Wallahi Samira, da ina da yadda zan yi in haihu, wallahi da na haihu. Yanzu dai duk ba wannan ba. Kina da wata hanya da za ki iya taimaka min da ita?
Gashi ne kuma bani da wata hanya da na san wanda zan sama miki ta haihuwa.
Inna lillahi.
Amma kika ce ban jiya kwanan farin ciki kuka yi.
Ke dai ki bari. Jiya in kika gan mu tare da shi, ke ba kya ce akwai wata matsala tsakaninmu ba.
To, Allah isa hakan shi ya fi alkhairi.
Amin.
Ai dama tun da na ga kiranki da sassafe, na san akwai wani abin da ya faru.
Ni ba ki da sauran amfani a wurina. Ina zaune da ke ne kawai bisa larura.
Haba mijina. Wani irin soyayya ne ban nuna maka ba a matsayin mijina? Da me na rage ka da shi a cikin gidan nan?
Kin ga, kin rage ni da 'ya'ya. Da za ki haifi 'ya'ya kamar yadda sauran mata suke haifawa mazajensu, ai da na samu kwanciyar hankali. Ni fa kawai idan kin ɗan rarrashe ni dai, wani lokaci sai in yi haƙuri. Daga baya kuma idan na zauna sai in ga zuciyata ba za ta iya jurewa in ga ina zaune haka ba, in kasa yafe miki.
Shi yasa kullum nake ƙara nisantar da kai da irin wannan kalmomin. Saboda kan mu faɗa kan jarabawan da Allah ya ƙaddaro mana.
Mu faɗi? Me yasa kike tunanin za mu faɗi?
Kana maganan Allah ya ba mu 'ya'ya ko ta halin ƙaƙa. Idan kuma ya zo ya ba mu wanda kuma za su zo su fitine mu fa. Me aka yi kenan?
Ya zaki tunanin cewa ma 'ya'yan da za mu haifa za su iya zama fitina?
Ni dai abin da nake so da kai shine kawai kai fatan Allah ya ba mu mai albarka.
Kin ga, idan za ki haihu, ki haihu kawai shine abin da nake so.
Ba komai, zan haihu.
Salamu alaikum. Mahmud, me ya faru na ji muryarka haka? Kaga Mahmud, duk fa abin da aka riga aka rubuta shi a allon kaddara, to babu wani abu da zai iya sauya shi sai dai ikon Allah. Kaga dakata Mahmud, kawai imani za ka yi da haka, sai ga ya baka lada. Kaga Mahmud, daman mu aikinmu shine mu ba da magani, warkarwa kuma Ubangiji ne yake. A iya bincikenmu dai ba za ta haihu ba, amma kaga idan Allah ya ga dama sai ya ga kuma ya ba ta dama haihuwar. Bai ka gane kwata-kwata ƙwayoyin haihuwar ne ba ta da shi. Ka san me nake so da kai? Kwantar da hankalinka, ka bi fa hankali. Ka san fa kana ɗauke da cutar ciwon zuciya. Kar ka je kuma allura ta tono garma a yi biyu babu. Kaga, ni yanzu shawarar da zan baka shine ka yi haƙuri dai ka daina ɗaga hankalinka, kuma ka ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Yanzu abin da zai faru, ka yi haƙuri ka samu lokaci sai ka same ni a ofis. Eh, kar ka damu. Yawwa, to sai ka zo.
Minti Karuwe, wai kai da waya kake ta waya ne tun ɗazu?
Ke? Wai ke baki san ana bayan gida ba a magana ba ne?
Sai magana kake ta yi a waya tun ɗazu.
To in dai ana bayan gida ba a magana, ki fito ki zo mu gama sha'aninmu.
Bari in fito ma in gani.
Fatima, ya kamata fa ki duba ki san lalurar da take damun mijinki. Mijinki yana ɗauke da lalurar ciwon zuciya. Zai iya rasa ransa fa a dalilinki.
Ko da mijina zai mutu a yanzu, ba zai rage ni da komai ba, hasali ma sai dai ya ƙara min farin ciki.
Wa iyazu billahi. Wannan wace irin magana kike faɗa?
Abin da ya sa na faɗa maka haka likita, saboda babu wani abu da na ajiye wanda zai ƙaunace shi dalilinsa.
Duk dai da haka, bai kamata ki dinga faɗan haka ba. Kin ji ko? Amin wa alaikum salam.
Dakta, ni gaskiya na gaji da wannan cikin.
Na'am.
Ka ce za a zubar, ka kika zubar da cikin nan. Ciki ya addabe ni, ya hana ni sakat, ba bacci, ba komai. Kullum ina fama da garin rogo, ni gaskiya ka raba ni da shi. Kawai shine magana.
Waki dan Allah Salma, me yake damun ki ne? Wannan wani irin abu ne? Baki ga ina tare da baƙuwa ba ne zaki shigo ki ce a zubar miki da ciki? Ba za a zubar ba.
Allah mai iko. Wani yana nema da kuɗinsa bai samu ba, ke da kike da shi ma kina ƙoƙarin ki zubar. Ina ma ina da yanda za a yi ki cire cikin nan ki bani.
Ba shi ya shafe ki ba, matsalar ki daban, matsala ta daban. Duk ke ba a jikin ki yake ba, ba ki san azabansa da wahalarsa ba, ai dole ki ce haka. Ni kaga, idan ba za ka cire mu cikin nan ba, gwanda ka faɗa min. Duk ba kai ba ne kawai likita kaɗai. In je in nema inda zan samu sa'ida. Haba, kullum abu ya addabe ni, bana ci, bana sha, bana komai. Wallahi idan ba zai ba kawai idan baka yau ko gobe ka kira ni ba. Haba.
Ba za a zubar ba ne. Kin ga lamarin Ubangiji ko? Ke kina nema amma ga ta ita Allah ya bata tana nema ta zubar.
Sunkuya, sunkuya kake ɓaci jiki. Sannu. Yaya? Me yake damun ki?
Zazzaɓi.
Da tashin zuciya? Alhamdulillah. Tashi. Sannu. Kin je asibiti? Dole mu tafi asibiti. Sannu. Sannu. Ya a hankali saboda jiri. Sannu. Yabanya alafishe ki fari. Yabanya alafishe ki fari. Ah, alhamdulillah.
Kai. Allah maji roƙon bayansa. Idan Allah ya baka abu, babu wanda ya isa ya hana. Idan kuma ya hana ka, babu wanda ya isa ya bani. Mahmud, da kai fa nake.
So kike ki gaya mun So kike gaya mun cewa wani angoku ya biya wa wasu haji ne ko kuma menene?
Ba wannan nake so na faɗa maka ba. Ina so in faɗa maka cewa ina da juna biyu.
Kina da juna biyu? A kin gaza. Kin san dai ba ma irin wannan wasan da ke ku.
Wallahi tallahi mijina da gaske nake faɗa maka.
Allahu akbar. Juna biyu. Kai. Allah mun gode ma. Allah ka amsa addu'ar mu. Amma me yasa biki gaya min da wuri ba? Allahu akbar.
A Mahmud, abin da yasa na ce ka zo. Wato, ka san matarka jaririn ciki ne da ita. To abin da take buƙata a yanzu shine kulawa. Babu abin da take buƙata kamar shi. Kuma abu muhimmi da nake so in ƙara sanar da kai shine kada ka kusance ta ko da sau ɗaya ne. Saboda ka san most of irin waɗannan mata da suke samun ciki daga baya, idan daga baya mazajen suka zo suna kusantarsa akan samu matsala, cikin ma zai iya zubewa. To don haka ka san irin wahalar da aka sha kan Allah ya ba da cikin nan. Don haka ko gyalanta ba na so ka taɓa ko kai wasa da ita.
Zan kiyaye insha Allah. Wato idan akwai abin da ya fi wannan ma nan gaba kana so ka sanar da ni. To da Allah ka sanar da ni akan lokaci saboda ni ma zan tsaya In yi biyayya da umarnin nan ka bayar. Insha Allah.
In Allah yadda. Abin da ya sa na ce ka zo daman kenan, sai a kiyaye.
To na gode.
Sai ka kiyaye. Yawwa.
Alhamdulillah.
Ai kar ka damu. Na san yanzu ta yi nauyi ai tunda ta shiga watan haihuwarta.
Haka ne. Dama likita akwai abu ɗaya da nake son tambaye ka ne.
Na'am.
Shin kamar yaushe ake tunanin za ta haihu, saboda ina son yi tafiya ne. Amma ina so ya kasance ina nan lokacin da za ta haihu.
Eh to, a binciken da muka yi EDD ɗinta ya nuna mana za ta haihu kamar 12 ga wata ne.
A to shi kenan, ya faɗuwa mata ta zo da zama kenan, saboda ran 10 ga wata nake tunanin zan dawo.
Allah sarki. Allah ya sa ma 'yan biyu za ta haifa maka. Kawai.
Amin amin.
Wato ba abin da matarka take buƙata a yanzu dai banda addu'a. Ka ci gaba mata da addu'a, Allah ya sauke ta lafiya.
Amin amin. Kai, na gode, na gode wallahi da ƙoƙarin da ake ta yi. Wato kin gane tafiyar nan ne kawai zan yi ta ne wallahi, amma ba a san raina ba. Musamman ma yanzu da ya kasance kin kusa sauka.
Allah sarki. Ni ma kaga na fi so in haihu a gaban masoyina.
Ina ma da halin hakan, ai da hakan aka yi. Ya kamata ki koma ciki ko na kama kin gaji.
Ni ba zan iya komawa ba.
Ba za ki koma ba? To bari in goya ki. Sai kai ki ciki.
Wa za ka ɗauka cikin da ke jikina za ka ɗauka ko kuma ni?
Duka ku biyun zan haɗa. Bari in je saboda na ga lokaci yana nema ya wuce.
Za ka tafi?
Eh.
To bye bye.
Sai na kira ki ko?
Bakon duniya, salamu alaikum. Amma dai ba inda yake miki ciwo.
Ba inda yake min ciwo.
Shi ma na ga yana cikin ƙoshin lafiya. Kin gaya masa?
A'a, ban faɗa masa ba, amma already doctor ya riga ya faɗa masa.
Alhamdulillah, wannan rana ba zan manta ta ba a rayuwa. Ga kyakkyawan yaro santalelan mijina a kuma kan cinyata.
Ah, anya kuwa ba san da kike ma mijina zai dawo kan yaron nan ba kuwa?
A wa ya gaya miki? Daga ke hashi ni wannan ya fiye min ko daga baki ɗaya.
Amma kin riga kin san da cewa mai gidana ɗaya ne tamkar dubu.
Mai gidanki ki riƙe kayanki. Ni dai tun da kin haifan min wannan, to alhamdulillah. Ni da nake da miji, na samu babana. Sunan Alhaji za a sa. Allah ya raya. Allah mun gode maka.
Mai jego, sannin ki da fama.
Yawwa, sannu.
Amma kuma sai dai ashe haihuwa ma ba wahala.
Kai, wa ya ce maka haihuwa bai da wuya? Wallahi yana da wuya.
San wani abu kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
Na yi mamaki da likita ya min waya ya ce ga shakin sa.
Kai, menene abin mamaki? Ai abin da ya fi kamata kai mamaki shine yadda aka yi na samu ciki.
Kamar ya?
Amma da ke a gurin Allah muke nema yanzu, ai gashi ba wuya har mun samu.
Haka ne, gaskiya sai dai mu gode wa Allah kam.
To, wani suna kake ganin ya kamata mu sa wa yaron nan?
Ai, na manta ma ban gaya miki ba, ai na yi mishi huɗuba da sunan mahaifina.
Kai, amma fa ra'ayinmu ya zo ɗaya.
Ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Gwaggo, sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Na yi barka. Daman ina son ganin ki.
To.
Me jego ta ki shan kunun kanwa?
Wani irin zance ne wannan? Me ya faru haka?
Ɗanyen jego take so ta yi.
A tabbas.
Na dama mata yau kwana na 3 kenan ta ki sha. Ni ban san dalili ba.
Ai ko ba zai yiwu ba. A ina ku ai shi yasa ku kika gansu suke ta tsumarewa, suke lalacewa, hannayensu kwata-kwata ba su da ƙwarin
To kin ga dai mai jegon arziki ta ce wai chief za ta ci da safe?
A wannan zance
Shekaran jiya wai indomi take sha'awa? Na gaya mata mu lokacin da muka yi jegon mahajiya kina dai kallo. Tuwon dawa za a matsaka miki shi da mangwal.
Wannan haka yake.
Ki ciki ƙoshi. Sannan a dama kunun nan cikin ƙwarya.
Ƙwarai da gaske.
Ki zo ki sha ki sha kina tsaye kina gumi.
To sosai kuwa.
To yanzu dai gashi na ɗora ruwan can na kunu.
To.
Tunda Allah ya kawo ki a yi a gaban ki.
Yawwa, ƙwarai kuwa, kin kwayi daidai.
Me jego in bata sha kunu ba ina yaro zai samu ruwan nono?
Ta ina ku za a samu? Ba zai samu ba.
Alhamdulillah.
Kin kyauta, ke dai nemo garin nan.
Ga dauri can na suwo. A haɗa a kayan garwa.
Yawwa, shi ma ba ta sha ko?
Yo wankan kin gani wai sai ya huce ruwa. Wai likita ya ce wai saboda bifi. Ɗan bifin wa.
Eh, bifi.
Ni yanzu za ta zo ta sha runhu.
Menene bifin?
Bifi wai hawan jini.
Au, a'a, mu ba mu da wani bifin ko menene?
Yanzu za ta sha runhu.
To, ke dai je ki ɗauko garin nan, kin ji, rabu da ita.
To,
Da kyau umma.
sannu da zuwa.
Yawwa, ina zuwa. Salamu alaikum. A'a. Mai jego? Ina zuwa kuma? Da mayafi.
Wallahi zan je in ga doctor ne.
Doctor, lafiya ke ce ba lafiya ko shi?
A'a, shi ne allura za a masa.
Oho, to, to.
To Umma.
A, a, a. Yanzu yan nan ba ko ba za ki bari ko zama ban yi ba. Kuma ko ɗin ma fa biki bani na gani ba.
Ba komai, ai yanzu zan dawo, ba daɗewa zan yi ba, ki zauna ki taya gogo hira, yanzu nan zan dawo, ba zan daɗe.
Eh to, sai kin dawo. Lafiya to ai umman ma bata.
Ina za ki je?
Wallahi sauri nake, zan tafi asibiti.
Ayya, alluran ko?
Wallahi allurar za a yi masa.
To amma da Allah kar ku daɗe.
A'a, ba ai ba zan daɗe ba.
Dan in kin daɗe ba za ki zo ki same ni.
A'a, zan dawo da wuri.
To Allah ya kiyaye. Sai kun dawo.
Yeah.
Assalamu alaikum.
Doctor, ba gajiya.
Na gajiya. Ashe kana ciki.
Wallahi ina ciki. Ya kuke?
Na ga kwana biyu ban ji ɗuriyarka ba, kuma ita Fatima bata kai Baba Alhaji allura ba. Shine na ce bari in zo in duba ko lafiya?
To ai kuma yanzu haka ma ta je can asibitin ne ta kai shi allura. Ta ma daɗe ya cace ta dawo yanzu.
Wannan ai wasan yara kenan. Ina ta tafi kai shi kenan?
Asibiti gurinka.
Asibiti.
Kwarai.
Tabbas ita na gani.
Ka gani a ina?
Wato Mahmud, akwai wani abu da ina towowa sai na haɗa idona da shi, to amma zuciyata ta kasa gaskata abu. Akwai wani hotel na Rock View, kamar ita na gani a gurin.
Hotel. Ina zuwa dai.
Wallahi ni ma abin ya ban mamaki.
Hello? Na Fatima? Ya asibitin? Yanzu likitan yana ina? Ba ma sai kin bashi ba, ba damuwa. Eh. To, shikenan.
Wai tana ina?
Wai cewa ta yanzu haka tana asibitin ga ta a gabanka. Ko ta baka ma mu yi magana.
Ni kuma gani a nan a gabanka. Ko na zama biyu ne ban sani ba.
Ka gani?
Na'am.
Bari in sa hular Allah in zo ka kai ni wannan hotel ɗin nan.
Abin mamaki. Wannan ba Fatima ba ce?
Inna lillahi. Wai Allah.
Mahmud. Mahmud, ya dai?
Ne?
Sannu. Sannu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu dakta.
Yawa, sannu kuma. Ya jikin naka?
Sauki.
Dalla idan babu damuwa ku dan ba mu guri za mu yi magana da shi minti 2.
A ai ko ita ce damuwa, akwai matsala kenan.
A'a, ba komai, akwai maganar da nake so mu yi da shi. Sannu. Kirjin ne baya maka zafi
Zafi. Na gode dakta. Wallahi kamar ka san ba na son ganin ta dama.
Kar ka damu. Ya ƙirjin naka yanzu yana ɗan ma zafin?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Haƙuri za ka yi. Haƙuri za ka yi, haka Allah ya ƙaddara.
Maciya amana. Annamimiya. Maciya amana kawai.
A'a. Dan Allah dan Annabi ka sanar da ni laifin da na aikata a gare ka.
Biki ma san laifin da aka kika aikata gare ni ba? To shikenan. Ki tafi wajen yawace yawacen na ki ci gaba da rayuwa da ke a can.
Mijina.
Kar ki sake buɗe bakin ki ce mini mijinki.
Yanzu dai tsaya. Na ji shi kenan. Ko ma menene ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka tunda na ga daga asibiti ka dawo.
Kin ga ba zan iya zama da ke ba. Ba zan iya wannan rayuwar ba. Ki koma hotel ɗin da kika fito ki ci gaba da cin amana da kuke yi a can.
Mahmud, bai kamata ka zarge ni akan abin da baka gani ba. Idan ma wani ne ya faɗa maka, ka riga ka san halina, ka san ba zan iya aikata haka ba. Haba Mahmud, wani irin magana kake faɗa?
Abin da ban gani ba. Kin ga ina so ki tattara ina ki ina ki bar gidana. Na sake ki saki ɗaya.
Mahmud. Mahmud, kana nufin ka sake?
Ƙwarai.
Haba Mahmud. Bai kamata ka yanke wannan hukuncin ba alhalin kai baka gani da idonka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah. Idan idon mijina a rufe yake, Allah ka buɗe mishi idonsa. Ba ni shi.
Ɗanki ne? Da zan baki?
Haka ka ce?
Da shi ka zo gidan nan? Ko ko an haɗo miki shi cikin kayan gara?
Shi kenan. Amma Muhammad, ina son ka zauna, ka natsu ka yi nazari. Na tabbata nan ba da jimawa ba sai ka yi nadama abin da ka aikata.
Kanki ake ji.
Ce da shi bai bajinta ba, na fi ƙarfin kiraina mai hankali ɗan mata.
Mafi yawancin maza ba 'ya'yan goyo ba ne ba. Kin ɗauke shi uba za ki mace mareniya duba. Alatar da ɗan maciji mai kyan jiki ba bikin hali.
Wace ce ta goya ni mace ce kamar ki zo duba. Wata ran za ki goya in kin aifa ki duba. Sai ku daina cewa maza ba 'ya'yan goyo ba ne ba. In ba goya daidai ba ta yaya zai zamanto uba? Daga nan ya aifa ya aurar kin ga ashe bai laifi ba. Dai har dai da adalci dole a ce da mijin iya baba.
Kare dan hankali tilas yau na zama juya baya. Kura ta ce da kare maye daga ji akwai rashin kunya. Akushin zance akan harshe daga ji akwai furta ƙarya. Wai na mazan suke, na ce ina kuke. Ba tsoro babu ja baya balle a ce ban da kunya.
Hali na mata barin irga akwai san zuciya, sannan da gardama ta wurin kai ba sa san gaskiya. Rami na ƙarya ƙurarre ne kwaɗayi da san duniya. ‘Yan matan zamani, wayo, sun nunan san zuciya, wayo ya zanayi.
Ke, ki gaya mun dalilin da isa ya sake ki, dan babu yadda za a yi sake ba tare da dalili ba. Eh?
Duk iya biyayyan da mace take ma mijinta, wallahi babu wanda bana yi wa Mahmud.
Ke, ni fa ba biyayya na tambaye ki ba. Ki gaya mun dalilin da yasa ya sake ki.
Mahmud yana tuhuma na akan wani abu wanda ni ban san shi ba wallahi.
To wai menene shi? Ki faɗa mana mana.
Wai na ci amanarsa.
Ke, idan fa mu baki gaya mana gaskiya ba, ba fa ba abin da za mu iya yi a kai. Mu fa mu ne iyayenki, mu ne za ki gaya mana abin da ya dame ki.
Wallahi wallahi. Ni wallahi ban taɓa cin amanar Mahmud ba.
Ke dakata ki ji. Ba za mu taɓa kallon mijinki a matsayin mai laifi ba. Ko menene ya miki mako a yanzu? Sai kin sanar da mu ko menene ya faru. Ki gaya mana ainihin gaskiyar abin da ya faru.
To shi kenan haka ne. Yanzu ina jaririn yake?
Yana hannun shi.
Yana hannunsa?
Allah sarki. Ka gani Fatima ta yi wa kanta. Yanzu ne lokacin da Fatima za ta zauna ta kwantar da hankalinta ta more arzikinta. Tun daga rabon haihuwa Allah ya fara baku arziki.
Ni na rasa da me na rage ta da har za ta aikata min irin wannan abin. Duk wannan yadda da na yi da ita.
Ai mace ce. Ai namiji baya taɓa ƙura karatun mace har sai ranar da kwanansa ya ƙare. Amma ta yi wa kanta. Ni kuma Allah ya raya min mai gidana.
Wato Umma, a halin da ake ciki yanzu a duniyar nan babu wata mace da nake so kamar Fatima. Ban san me yasa ta yi min haka ba.
Har yanzu da gurbin santa a zuciyarka?
Kin san wai mata da miji.
Haka ne to, sai Allah. Allah dai ya raya min mai gidana. Allah ya ɗaya bashi. Haka ne yana ta.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri ɗan nan. Kaji? Yawwa. Kaji? Ya, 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 ya.
Me kake so a yi?
Yaya?
Umma. Hai.
Ahmad, sai da na ce maka ka bawa ni yaron nan ya zauna a wajena.
Na?
Ina namiji ina renon bebi.
To ai Umma, gani nake ba zan zo in takura miki ba, gashi baki da lafiya, ɗauko ɗa kuma in zo in kawo gurinki.
A na me ya zame mun dole. Tilashi na ne in ɗauka tunda jini na ne. Ba ni. Ka je ka samu ka kwanta ka yi bacci saboda ka ga gobe ga ofis.
Ah, to.
Na kaji? Ka cire mai famfas ɗin?
Ah, Umma, ina na iya cire famfas?
A!
Ai ban iya ba.
Tun na ɗazu da rana?
Eh.
Ka ji babban matsala, to ɗauko min famfas ɗin da fida.
To zan ɗauko miki.
Turƙa shi maza na reno. Yau mijina kwanan aure zai je yayi.
To yana sama.
Allah ya raya.
Eh, wato ka gane?
Menene?
Yanzu za ka ci gaba da kulawa da shi kuma da kawo shi ana ma allurori yadda ya dace.
Ya ku ko bashi na kuka haka? A a a a a yaya? Wai mene? Wa ya taɓa ka? Wannan ne ya duke ka ko shi ko? Ai yau zan marbulala. Ya su taɓa min kai. Me ka musu za su dake ka? Lala, ina maman shi?
Ni dai fata na Allah dai ya baka mata ta gari.
Ai Umma, na gama samu ma ai. Dai mata ta gari.
Ka samu? A ina? Kamar yaya zaka ce min ka samu mata ta gari?
Eh, gaskiya na yaba da hankalinta kuma ina ganin cewa za ta riƙe min ɗan nan kamar yadda mahaifiyarshi za ta riƙe shi.
Ta yaya kasancewar ta gari ce? Ka san ita mace a zaman aure ma za ka iya shekara 50 da ita baka gama sanin halinta ba. Ita kullum sabon karatu take buɗewa.
Haka ne, amma na ga cewa ita ma tana da ɗa kuma za ta iya kula da ɗan nan da kuma nata gaba ɗaya.
To Allah ya zaɓa ta alkhairi kuma Allah dai ya sa wadda za ta riƙe amanar ka ce ta dubi amanar yaron nan gabaki ɗaya. Ta riƙe ni nima ni kaina. Ni dai fata na Allah ya baka mata ta gari.
Haka ne, Allah ya tabbata.
Gaskiya zama da masoyi ya fi komai daɗi a wannan rayuwar.
Haka zalika ba abin da ya fi zama da maƙiyi haɗari.
Gaskiya haka ne, amma ni dai ba abin da zan ce sai dai in gode wa Allah da ya sa ni da can miji na gari.
Ni ma haka. Amma kin san abin da nake son tambaye ki? Shin me yake sawa zuciyarki ta karye a zamantakewa?
Zuciyata tana karyewa a yayin da ta rasa abin da take so.
Ni kuma zuciyata za ta iya karyewa idan na rasa ki.
Kai, to idan zuciyar taka ta karye, ta yaya tawa zuciyar za ta kasance?
Haka ne. Wato wannan zaɓin namu ba zaɓin kanmu ba ne, zaɓin Allah ne.
Ni dai gaskiya ba abin da zan ce sai dai in yi ta yi wa Allah godiya da ya sa ni da can miji na gari mai hankali.
Haka ne. Salma ta Mahmud, Mahmud na Salma.
Sai dai ka manta da abu ɗaya.
Me kenan?
Baba Alhaji.
Haka ne fa. Ina tabbatar miki da cewa idan har kika ci gaba da kula da shi da amana, ni kuma za ki samu kaso mai tsoka daga cikin dukiyata.
Ai kada ka damu. Ni ba sai ka bani kaso ma mai tsoka a cikin dukiyarka ba. Ni kawai na faranta maka kuma ni in ga farin cikin yaron nan shine kawai buƙata na.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Kai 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 kai. Ka ce yau babban ango ne a ofis ɗin na.
Wallahi ni.
Bismillah, zauna. Ai sai nake tunanin tunda ka yi sabon aure ba za mu sake ganin ka ba.
Ah, haba dai.
Allah sarki.
Amma fa ni kaina sai yanzu nake cewa ina ma a ce tun farko da Salma na fara soyayya har na aure ta.
Ai daman Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta tun farko daman sai ka aure ta. Eh, gashi kuma yanzu ka aure ta ta zama matarka.
Wato na zo ne dama gaskiya amma godiya. Sakamakon ta silaka na haɗu da ita har muka fara soyayya da ita.
Wannan ba wani abu ba ne, kawai ka gode wa Allah. Allah kuma ya ba ku zaman lafiya. Kuna nan dai lafiya dai.
To, amma kuma ita wannan amaryar tamu ya kaga kamun ludayinta dangane da kula da mai gidana?
Lafiyar talau kuma gaskiya Umma, yadda naga kama ludayinta gaskiya kamar za a samu zaman lafiya da ita, domin tana da biyayya kuma tana kula da mai gidan naki yadda ya kamata.
To yayi. Daman ni damuwa ta wace mace za ka auro da za ta riƙe amanar ɗan nan.
Gaskiya tana yi daidai gwargwado.
To Allah ya taimaka. Iyayen su Fatima sun kira ka?
Eto ni gaskiya ban san wani abu game da su ba saboda ba su ma kira ni batun wannan lokacin har yanzu. Kuma ni Umma gaskiya ko da sun kira ni ba na tunanin cewa zan iya sauraron saboda gaskiya yadda rayuwa ta take yanzu hankali na kwance ki ba na ma tunanin zan dawo da ita Fatima.
A ƙyale ta, ita zaman gida ya sama. Allah dai ya ba da zaman lafiya kawai.
Bari in je to.
To, ni ma bari in tashi yanzu in je in ɗauko bebi.
To.
In zo in ta fama. Tunda dai an tashi, in ya tashi an mai wanka ta gaya mun. A kawo shi, ana kiyaye.
Lallai hankalinki yayi nisa.
Sannu da zuwa.
Yau sana ai tun ɗazu na shigo sai na ga cewa ya ɗauke miki hankali.
Lallai kam. Ba dole ya ɗauke min hankalina ba, domin shine farin cikin mijina, kuma shine wanda mijina yake so a duk duniya. Kaga ka dole na faranta masa saboda na samu soyayyar mijina. Kuma ai dole na so shi tunda mijina yana son sa.
Haka ne. Wato kullum sai nake ganin mutuncinki da kimarki na ƙaruwa a idona. Wato kin samu wata daraja wadda ta zarce ta kowace ƴa mace a wurina yanzu.
Gaskiya na gode da wannan matsayi da ka ɗora na zarce duk ƴa mace a duniya. Godiya nake.
Yawwa.
Me zan kawo maka yallaɓai?
Ki kawo min duk wani abu da kike ganin ya dace, amma kuma ki haɗo min da juice mai sanyi. Kin ji ko? Malam ya aka yi? Eh. Yawwa.
Abuwa ne.
Barka dai.
Yawa, barka dai.
Ya aiki?
Lafiya kalau.
Ai kai ne mai gadi ko?
Eh, ni ne.
To Allah mai gidan yana nan ne?
Eh, yana nan.
To ina son zan magana da shi ne.
To ɗan zauna ɗan. Ɗan jira nan.
Ha? Ka gama ya fito. Na ko na iya zuwa magana da shi?
A'a, bara in bar magana. Bara in bar magana.
Kaga dakata, ƙyale shi ya zo. Taho.
Yawa. Yawa. Mamuda.
Na mai naka
Barka dai. Lafiya lau. Dama Fatima ce ta kani. Na zuba ido shiru shiru ban ganka ba, sai na ce to bari ni in zo da kaina in ji daga gare ka me yake faruwa ne.
Ita da ta tafi gida ai kamata ya ta gaya muku ko menene ko?
Eh a'a haka ne, kamar inda dai ta faɗa mun to bai kamata in yanke hukunci ba ba tare da na zo na ji daga gare ka ba. Eh.
To idan kana zaune da mata kuma tana cin amanar ka, wani mataki zaka ɗauka kanta?
Ha? Idan ni ne sai in mata hukunci daidai da irin cin amanar da ta yi min, ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah, ni ma hukunci ne daidai da cin amanar da take min.
To ni dai da so ne a ce ka gaya min irin cin amana da ta yi maka don in san irin matakin da zan ɗauka a kanta.
Ko? To amma kuma sai dai idan ka lura za ga cewa a halin da ake ciki yanzu so nake in tafi office, ba ni da lokacin da zauna ina wani dogon bayani.
Eh haka ne, to zan koma. Eh tafiya zan yi.
Ka je mana, ai yanzu ba kare bin da mu ko?
Zan koma fa na ce.
Salamu alaikum. Salma. Lafiya kika ce zo nan zo same ki?
Ba wani abu ba ne, dama bai wuce magana ɗaya zuwa biyu in yayi yawa zuwa uku ba ne. Na ce ka zo nan mu haɗu. Na lura ka ɗauki son duniyan nan ka ɗora a kan yaron nan. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne. Ko akwai wani aibu ne a yin haka?
To Yanzu idan aka ce ɗan nan ba ɗanka ba ne, ya za ka ji?
Ba zan ji komai ba saboda na san cewa ma haka ba za ta taɓa yiwuwa ba.
To yanzu abin da nake so in gaya maka ba komai ba ne. Ina so in ce ka cire son yaron nan daga cikin zuciyanka.
Ban gane me kike nufi ba.
Saboda ba ɗanka ba ne.
Da Allah kin ga. Idan za ki mun wasa, ba irin wannan wasan ya kamata a ce kin mun ba.
To ya za ka ce wa mutumin da ya jefar da kuɗinsa a kasuwan ɓarayi?
Sai dai ce mishi Allah ya mai da alheri dan ya rasa su.
To kaga sai dai ka rungumi kaddara. Dan ɗan nan ba naka ba ne.
Me kike nufi da haka?
Ƙwarai kuwa, Mahmud ba ɗanka ba ne, maganar gaskiya ɗanta ne. Allah kira sa ni ina jin kunya.
Sanin ku dai. Ai batan kai ne.
Wa ke nema?
Matar gidan nake nema.
Ah, to ai ni ce matar gidan.
Fatima dai, ko sun tashi ne?
To yanzu ba ta gidan. Ko da wani abu ne kuma?
A'a, ba wani abu. Na gode.
Allah da gaske nake, wallahi ban santa ba.
Baki santa ba?
Wallahi.
Salma, wani hanzari fa ba gudu ba. Wato yadda muke wasa da hankalin Mahmud ya kasa ganewa, ina ganin yarinyar nan fa za ta iya fayyace mishi komai.
Haba, ta isa? Kai, wace ce ita? Ƙarya ne wallahi. Wallahi bata isa ba.
Ni dai ina ganin gaskiya ya kamata mu ba a hankali saboda kar asirin mai tono.
Haba, in ji wa? Ai mu bi su a guje saboda mu samu abin da muke buƙata. Duk me za mu bi su a sannu sannu? Mu bi su a guje, wallahi mu samu abin da muke buƙata.
Wato kin san me yake burge ni da ke?
A'a.
Duk zafi na kin fi ni zafi. Shi yasa nake ga bala'in ƙara son ki wallahi.
Ai na gaya maka, ai duk wanda ya gan mu ya san babu zaman lafiya.
To yanzu abin da zai faru, zan rangada miki kiɗa. Yanzu zan je ofis.
Shi ne magana, ka je ka yi nazari. Mu tsaya mu ɗaura inda muka tsaya.
Sai kin ji ni a waya.
Wai Umma, mene wa mata haka ne?
Ba abin da kai musu. Kama gode wa Allah da Allah ya sa na ji kuma na gani. Yau da a ce ka ji abin da kunne na na jiye min, to ban san a halin yanzu da zan tsince ka a ciki ba.
Ina zuwa, barin je in same ta.
A'a, ina za ka?
Wai zan je in same ta ne, a yi ta ta kare kawai.
Kamar yaya? In ka je ka same ta kana da hujjar da za ka nuna mata? Ba ka da wata hujja. Ka ba abin sannu a hankali.
To yanzu Umma, haka za mu zuba musu ido su riƙe wannan cin amanar?
To ya za ka yi? Ai ka ƙyale. Wallahi tallahi aure sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ci amanar aure wallahi Allah ba zai bar shi ba. Ka farwala wa Allah, ka miƙa mai kukanka. Sannu a hankali Allah zai tona asirinsu. Ita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ma ba amana. Makira ce munafuka.
Salma budurwata ce. Kawai ita addu'a kawai.
Sorry da Allah, na ɗauka ba kowa ne a ciki.
No, kake damu, ƙaraso ita ma mun gama da ita yanzu za ta tafi.
Sannan jiya.
Amin wa alaikum assalam. Gaskiya ku ba ƙaramin sa'a ne ba da Allah ya mallaka min ke a matsayin budurwa.
Gaskiya ni da na ɗauka zan yi da na sani da na amince maka a matsayar abokiyar tarayyarka. Sai yanzu da naga abubuwa na tafiya daidai, na tabbata da na ki amince maka da shi ne zan yi da na sani, amma da na amince maka daɗi nake ji yanzu gaskiya.
Ai Salma, tarayyarmu da ke in Allah ya yarda ba da na sani da zaki a ciki.
Ai ni ko na gani. Gashi ba abin da na rasa, kuma duk abin da nake buƙata kana min. To wajen wa zan je? Ai ba inda zan je, duk wata tashin hankali in ya zo min kai kake biya min bukatata. To me na rasa? Ni daɗi nake ji.
Wannan haka yake. Ai kin cancanta ne duk abin da kike nema in dai bai fi ƙarfi na ba, in Allah ya yarda sai na miki shi. Yanzu me kike so a kawo miki?
Gaskiya ba na bukatan komai. Idan muka fita duk abin da nake buƙata zan gaya maka sai ka saya min.
Allah. To Allah ya kai mu anjima.
Ikon Allah. Sai na tuno da labarin wata da ta kashe saurayinta.
Ta kashe saurayinta?
Wallahi kuwa kashe shi ta yi.
A kan me to?
Kai, ai kama shi ta yi yana cin amananta.
A in dai haka ne gaskiya shi ma bai kyauta ba.
Ta kashe ɗan iska. Wawa.
A'a. Wawa fa kika ce?
A'a, ban gane ba, wawa mana. Ni ba da kai nake ba, da irin maza masu aikata irin wa'annan abubuwan. To ai ban ga amfanin tarayya ma da su ba. A ce namiji kana tare da shi yana cin amananka? Ai goma da ta kashe shi ma ni. Wallahi ya fi min, saboda dama kuma za haka kuke. Ko da shike in ce ba a yaban ɗan kuturu da yatsa sai ya shekara 40 da yatsun sannan za a tabbatar cewa yatsu sun fito masa.
To amma kin san dai ni ina da tabbas, kuma ba wata hanya da nake nuna miki cewa zan yaudare ki ko zan cutar da ki.
To, ya
Dr. Kamal.
Mahmud, Allah ya jarabce ka. Wannan ba Fatima ba ce? Da rashin haihuwa.
Ita ce.
Amma ka ƙi tawakkali akan haka. Mahmud, matarka Fatima kamila ce.
Inna lillahi. Wai Allah.
Wanda tun ta fara Mahmud saboda irin kunci da bala'i da ka jefa ta a ciki.
Mahmud, ya dai jikin ne?
Gaskiya ni iskanci bai haifar min komai ba.
A'a, Salma, ban gane abin da kike nufi ba.
Ina da ciki fa.
To me na ɗaga hankali dan kina da ciki? Menene na ɗaga hankali dan kina da ciki?
Kana cikin hayyacinka kuwa? Ina da ciki, ban gane ba fa, ciki fa nace maka fa. Ka tsaya kana min dariya.
To ya zaki ɗaga hankali? Ni fa likita ne, kar ki manta.
Ni kan wallahi sai na zubar da cikin nan.
Ba za ki zubar da cikin nan ba.
Ban gane ba za a zubar da cikin nan ba. A kan me? Aure na kake? Za ka ce ba zan zubar ba? Kamar ciki ka ce ba zan zubar ba? Ko aure muke ne aka ce maka?
Ina zuwa, ba ni minti ɗaya. Salma, abin da nake so da ki, ki kwantar da hankalinki don Allah, ki cire wannan damuwar a cikin ranki. Menene haka?
Ya damuwar da yake cikin raina zai fita? Ciki ne fa da ni. Ka ce ba zan damu ba? Ai dole na damu.
Yi ƙasa ƙasa da muryarki. Kin ga wannan matar da take ciki? Matar abokina ce. Ba abin da suke buƙata a duniyan nan banda ciki. Ruwa a jallo. Ko nawa ne za su kashe don su samu cikin nan. To yanzu abin da nake so da ke shine ki ci gaba da renon cikin nan. Zai mana amfani, za mu samu kuɗi da shi.
Ta yaya abin da yake jikina zai amfane ta?
Wannan ki bar mun komai. Ki dai ki ci gaba da bin abin da ni na gaya miki kawai. Yanzu ki je gida, zan zo in same ki. Ki tafi, zan zo in same ki. Ki bar mun komai, ni na san yadda zan yi. Ki je kawai. Fatima, albishirinki.
Ina sauraron ka.
In Allah ya yarda, Allah zai biya miki buƙatar ki kwanan nan. Kuma ki ɗauka kawai a yanzu haka ma kina da ciki, kin samu ciki.
Likita, ciki ka ce?
A baya ka ce min ba zan iya samun ciki ba, yanzu ya aka yi na samu?
Na san abin zai zo miki wani iri, ba za ki fahimci abin da nake so in fahimtar da ke ba. Kin ga matan nan da ta fita? Kin ji irin abubuwan da take faɗa. So take a zubar mata da cikin da yake jikinta. Ke kuma na ga kin fita buƙatar cikin. Don haka na je na lallaɓe ta. Ta amince za ta saida miki da ɗan da yake cikin cikinta.
Haka ne. Yanzu ya za a yi kenan?
Abin da za mu yi kawai, akwai sharuɗan da zan gindaya miki wanda za ki dinga bi, kuma idan baki tsallake ɗaya daga ciki ban Allah yadda burinki zai cika.
Haba likita. Na iya ɓoye na wasu ma ballantana kuma nawa?
Sannan kuma duk ƙarshen wata zan zo zan dinga ƙara girman cikin ta inda duniya za su fahimci lalle ciki ke gare ki.
To yanzu ya za a yi likita kuma in sa ciki?
Abin da nake so ki yi kawai shine abu guda. Kada ki saki ki bari mijinki ya kusance ki.
Ya za a yi irin iya nisanta mijina daga kusanta da ni idan ya zo ni?
Wannan ba aikinki ba ne, aikina ne. Kar ki damu. Zan fahimtar da shi kuma in Allah ya yarda ba zai kusance ki ba har ki cimma burinki.
Kai. Amma likita na gode, na gode, wallahi ban san da wani irin kalmomi zan yi amfani da su wurin gode maka ba.
Kar ki damu. Sannan wani hanzari ba gudu ba. Ita wannan mata Salma sunanta. Ina so duk wasu buƙatunta idan ya taso a ce kina gurin kuma za ki iya biya mata su.
Likita, menene ba zan iya yi ba?
Yau.
In dai har zan samu ɗa, likita, wallahi babu abin da ba zan iya yi ba. Duk ka share wannan maganganun ma.
Ɗa kaman kin samu idan kika bi sharuɗan da na gindaya miki kamar yadda na gaya miki a baya. Daga nan ne ni da matarka Fatima muka yi ta ƙoƙari muka reni cikin Salma zuwa lokacin da Allah ya sauke ta. Salma, na san kina ƙoƙari, amma ina so ki daɗa akan wanda kike. Ina so ki ci gaba da ba cikin nan kulawa, don kin san wannan cikin shine kawai hope ɗinmu a rayuwa.
Ina kula da cikin nan sosai. Hasali ma da nake kula da cikin nan, ba na kula da kaina haka.
Ni na sani, amma ina gaya miki dai ki ƙara kulawa saboda kar a zo a samu wata matsala.
Insha Allah zan ci gaba da kula da cikin nan har zuwa lokacin za mu cimma burinmu.
Yanzu menene damuwarki?
Gaskiya matsala ta ita ce babu kuɗi a hannuna yanzu.
In dai wannan ne mai sauƙi ne. Idan kika ci gaba da kula da cikin nan, kuɗi sai kin gansu ma kin wuce. Sai sun ishe ki kin rasa yadda za ki da su.
Insha Allah ba zan kuskure ba, zan ci gaba da kulawa da shi har lokacin da za mu shiga ga muna cikin farin ciki.
Yanzu me kike so in fita in siyo miki?
To gaskiya yanzu ba abin da nake buƙata illa kilishin biri. To
Babu komai, zan kawo miki. Mahmud, kar ka ga laifin matarka. Ba ta da laifi ko kaɗan. Kuma wallahi Allah ba mu yi niyyar raba ka da matarka ba ni da budurwata Salma. Taurin kanta ne ya sa ka tsinci kanka a cikin wannan halin.
Amma gaskiya ba ku da kirki. Duk irin kuɗin da na ringa baku saboda rashin imani ki ce za ki karɓi ɗan nan?
Haba, duk irin azaban da muka sha da wahalar da muka sha akan ki baki gani ba? Ina so fa ki sani wannan dan fa nawa ne ba naki ba.
Amma ai ke kika ce ba kya so.
Eh, da na ce ba na so, yanzu kuma na canza shawara na da na ce ina son ɗana. Ɗanki ne ba nawa ba? Ko ba zan iya ce ina son abina ba?
To bismillah sai ki kwaci ɗan.
Koma gurinki. Ki koma gurinki na ce. Ƙwace gori ba hannun kuturu ai ba wani abu ba ne mai wahala. Ya da kimarki da darajarki za ki tsaya da wayanki da hankalinki kina musu da wadda bata kai ki ba. Wace ce ita a gurinki?
Wallahi sai na nuna mata ita karamar yar bariki ce.
Ni kuma wallahi tallahi sai na nuna muku cewa ni cikakke 'yar halacci.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Ɗan nan fa naki ne, ke kika bata. Kuma kin san yadda muka yi wasa da hankalinsu. Eh? Saboda haka me za ki ɗaga hankalinki, me na zafi a hannunmu take ba. Duk abin da muke so wallahi dole ta yi. Ki banni ni da ita za ta san ta yi da ɗan halal. Daga nan da na fuskanci kana gida, sai na umarci Salma da ta kira matarka Fatima Ta taho hotel gurinta ta same ta domin su yi sulhu.
Shi ne muka yi amfani da wannan dama, ita kuma ta zo wajena, shi kuma saurayi na zai same ka a gidanka.
Ni kuma da na je na same ka, sai na nuna gaba ɗaya kamar ban san komai ba ma, ban san me yake faruwa ba.
Me yasa kuka yi min haka? Dan Allah.
Saboda rashin tawakkalinka.
Da kuma ɗimbin dukiyar da ka tara ba ka da magaji, bai kamata ta tafi a banza ba.
Bai kamata a ce irin ku kuna rayuwa a doron ƙasa ba. Bai kamata a ce.
Adana numfashinka, ba a nan ya kamata ka mutu ba.
Wannan irin wulaƙancin da me ya kama? Mene wa Dr. Kamal zai shirya min irin wannan abu?
Ba komai, ka bar wa Allah. Allah shi zai saka maka. Da sanin Allah.
Wato saboda dukiya ta yi haka ko? Kin san ni yanzu abin da na yanke hukunci ma, tunda abin ya zama haka ma, ina ganin kawai zan haƙura da maganar wani aure in zauna haka kawai.
A a a a. Saboda me?
To Umma, wace mace za ta zauna da kai saboda Allah?
Ya kake wannan magana? Da lafiyarka da komai da ƙuruciyarka. Ai yanzu kai wa aure kwa sallama. Akwai wadda za ka ta so ka saboda Allah.
Akwai wace ce kenan?
Fatima. Fatima dai taka ita ce za ta so ka tsakani ga Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wani me mutane suka ɗauki duniyan nan ne, malam?
Abin ma mamakin shine wai mutumin da ka amincewa shi zai aikata irin wannan abu.
Haka ne. Gaskiya ba kyauta ba.
To ai me yasa ba za ka haɗa su wai da hukuma da 'yan sanda ba? Ko kuwa malam?
Gaskiya wannan shine cikakken imani.
Idan mu muka cuce su, Allah zai saka musu. In kuma su suka cuce mu, Allah zai saka mu.
Gaskiya.
To shikenan. Mu ba abin ya zama kaddara do Allah. A Mahmud, na san har yanzu kana son wannan yarinya, ita ma tana son ka. To shikenan. Ku tashi ku tafi, Allah ya kiyaye gaba. Allah ya tsare. Ke, tashi ku tafi. Ke, ki tashi ku tafi.
Ai na ɗan tsaya a wani guri ne, kin san lamarin abun.
Gaskiya. Na sani, sai a hankali.
Ke fa yanzu kin zaƙu mu tafi. Kin san na ɗebo rana. Kai, to ai kin juye min duka.
Ai Allah Allah nake kawai ka sha. Allah Allah nake kawai ka sha.
Dama na gaya miki idan yadda za mu yi shine na gama tsara duk yadda za mu yi. Wa Salma, fita harkar wannan wawuyar. Ai bizar da na mata ma fake visa na mata, ba mai kyau na mata ba. So muna zuwa airport za su kama ta su koro ta. Ni kawai ki jira ni a daidai inda na gaya miki. Ina landing kawai zan kira ki. Fita harkar ta, ai ba wai daman na haɗa baki da ita ne don na samu wannan kuɗin, amma kin san ke nake so ai tuntuni ko? Yawwa, eh to sai na kira ki. Kar ta zo ko? Eh to zan kira ki. Yawwa. To bye. Salma?
Na?
Ya dai?
Wallahi wardrobe ɗin ya ɗan yi ƙura, nake ɗan bubbugewa.
Ni ma na ɗan zaga ne.
Na san fa yana missing ɗinka.
Allah, akwai ɗan ruwan sanyi?
Ah, ba dole ba. In baka sha ruwan sanyi ba, wa zai sha ruwan sanyi?
Kawo min ɗan kora ko?
To shi.